Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraron a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Madubin Zamani. Idan mai sauraron bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Akwai Bambanci. Littafi na uku, wanda Bilkisu H. Muhammad ta rubuta. A shirin da ya so kafin wannan, mun tsaya ne inda Umman su Nazir ta katse shi ta ce, haba Alhaji, ya kamata ka dinga sassauta wa yaron nan mana. A gaskiya ba zai yi ba, ai ba zamanta yake ba, ita ce a ƙarƙashinsa. Bai kamata a ce sai abin da ta ce ba. Kin ga dole ne ya bi abin da ta ce domin ku haka ya sabar mata. Don haka yanzu bai isa ya sauya ba, ku tashi ku tafi. Bayan abbansu ya bar gun, idona ya cicciko da hawaye, na shiga tambayar kaina. Anya kuwa abbansu yayi Nazir yana ƙaunata kuwa? Dan me yasa ya yanke mana wannan hukuncin? Anya zan iya jurewa? Ni dai a gaskiya ba zan yadda ba. In ku haka ne gara na bar mata shi gaba ɗaya, idan ya so ni na rasa raina. Da ummansa ta fuskanci kuka nake neman yi, sai ta janyo hannuna muka shiga ɗakinta. Hankacif ta ɗauko ta shiga ta dinga share min hawayena. Haba Rumaisa, dan me yasa zaki tada hankalinki? Baki san cewa kuka a gaban kishiya ya da kai ba ne? Ko so kike ta yi miki dariya? To kada na sake ji ko na gani kin sake kin yi kuka a gabanta. Ki yi haƙuri, kada ki tada hankalinki. Ina son ku bi ta a haka. Babu kunya na ce a gaskiya Umma ba zan iya ba. Ba zan bi su ba, ni na haƙura da shi, na bar mata shi. Sake fashewa nai da kuka. Babu irin rarrashin da bata yi min ba, amma na ƙi yin shiru. Ɗora kaina dai a cinyarta ta shiga jijjiga ni tamkar wata jaririya. A haka yayi Nazir ya tadda mu. Tsugunnawa yayi, Umma lafiya me ya same ta? Ta watsa masa wata uwar harara ta ce kai ka sani. Umma me na mata? Kin ga Umma ta ƙi ta kula ni. Tsawa ta yi masa ta ce ka fice ka bani guri mara kunya. Ai Allah ya ƙara duk abin da ya faru da kai, kai ne ka janyo wa kanka. Umma ki yi haƙuri, haka Allah ya tsara mu. Marairaicewa ya shiga bata baki. Abinka da tsakanin ɗa da mahaifi. Nan da nan tausayin ɗan nata ya kama ta. Shikenan Rumaisa, ki tashi ki je ku yi haƙuri. Ƙara takurewa ne a jikinta, na ƙanƙame ta na ce ni dai gaskiya ba za ni ba, na bar mata shi da zuciyata ɗaya. Abin dariya ya bata, lallai Rumaisa har yanzu yarinya ce ke. Da ya ga bani da alamar tashi sai ya tsuke fuska haɗi da daka min tsawa ya ce dala malama ki tashi mu tafi. Na kalli fuskarsa na ga kamar ba shi ba, duk ya burkice. Tsoro ya kama ni, jikina ya hau ɓari, gani nake tamkar zai buge ni. Sabon babin kuka na saka. Ni dai ba zan ce ba. Hannu ya kai ya finciko ni daga jikinta. Tsawa ta sake daka masa ta ce menene haka sai ka ɓalla min ita? Tunda ta ce ba za ta je ba to ka bar ta mana ka wuce kai tafiyarka da matarka. Ba ga wata matar taka can a falo tana jiran ka ba? Durƙusawa yayi a gabanta, dan Allah Umma ki lallaɓa ta ta taso mu tafi. Kaga dakata malam, ba fa zan takura mata ba. In ta ce za ta bi ka ga hanya, idan kuma ta ce ba za ta bi ka ba ka bar min ita, idan aka kwana biyu idan zan lallaɓa ta da kaina sai na kawo maka ita. Tashi ta bar musu ɗakin. Tana fita yayi saurin dawowa kusa da ita. Rumaisa, dan me yasa zaki min haka? Anya kina so na kuwa? Kin san ba zan taɓa rayuwa ba tare da ina ganin ki a kusa da ni ba ko? Ba zan iya moruwa ba idan har kika nisance ni. Dan Allah ki agaji rayuwata ki taho mu tafi. Kaga yaya, ni dai a gaskiya ka ƙyale ni, ba kana da wata matar ba? Ai ba ni kaɗai bace matarka. Kawai gani na ya dire gwiwoyinsa a ƙasa ya riƙe min hannayena. Wai ni yaya Nazir ya durƙusa? Dan mamaki ɗaga kaina ne na kalle shi, abin mamaki sai gani na idansa na zubar da hawaye. Ni ma sai na saki kuka. Yaya na ina son ka, kayi haƙuri. A bisa ɓata maka ran da nai kayi haƙuri. Na tuba, na daina, ba zan sake ba.
A gaskiya ban ji daɗin ganin yaye Nazir yana zubar da hawaye a kaina ba. Cikin shashshekar kuka ya ce, za ki bi ni? Ne saurin ɗaga masa kai, na amince zan bi ka, ka yafe min, na daina. Ai dama ni ban ƙullace ki ba, amma ina son ki ƙara haƙuri akan wanda kike da shi da. Kin ga ke ma in kika ce za ki daka ta halin Nabila sai ku taru ku zauta ni. Ke ɗin da nake samun kwanciyar hankali ta gurin ki bai kamata a ce ke ma ki tsiri wasu halaye ba. A bar zancen, na ce maka na daina. Nan da nan ya shiga sa min albarka, kafin wani lokaci kamar ba mu ba hira muka shiga yi har da dariya. Amma shigowar ummansa ne ya katse mu. To umma za mu tafi, ya ce da ita. Murmushi kawai ta cikin jin kunya. Ni kuwa na ɗauki mayafina. Da muka fito falo babu alamar Nabila. Nazir ya ce, umma ina kuma wannan ta yi? Ai tuni ta daɗe da tafiya, ta ce yau ba girkin ta ba ne. Ni abin ma sai ya bani dariya, shi kuma haushi ne ya kama shi. Yau Nazir ya koma ɗakin Nabila ya kuma yi mata yadda take so ba don ransa ya so ba. Duk irin abin da ta dinga masa bata taɓa burge shi ba. Jin ta ya tamkar ba ita ba. Gashi ba za ta iya bi da shi ta yadda zai samu natsuwa da ita ba. Anya kuwa zai iya yin adalci kamar yadda mahaifinsa ya umarce shi da shi? Ta ɓangaren Nabila kuwa cewa take, ashe dama ƙwarar kanta take yi. Lallai dole ne ta zage dantse ganin ta dawo da soyayyarta a cikin zuciyar mijinta. Ranar da ya koma ɗakina na tare shi cikin farin ciki da annashuwa. A ranar ji nake tamkar na shekara ban gan shi ba. Ta ɓangarensa kuwa abin da yake ji har ya zarta haka. Kafin ya shigo gona tuni na gama kintsawa, na yi duk abin da ya kamata na yi. Yana shigowa na tare shi cikin murna. Da na tuna cewa fa daga wajen wata yake, lokaci ɗaya kuma sai takaici ya kama ni na juya masa baya. Haba bebi na, menene haka? Cikin shagwaba na ce, bacin ka mance da ni? La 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 la, yayi za a yi na mance da ke? Ashe zan iya mancewa da kaina kenan. Zan sake yin magana ya tara numfashi na. Ihun da muka ji ne ya saka yaye saurin dakatawa. A guje yayi waje, ni ma sai na rufa masa baya. Kwance take tana faman shure-shure haɗi da faɗin, wayyo Nazir, gata nan za ta kashe ni, gata nan da wuƙa. Ƙanƙame ta yayi a jikinsa haɗi da jijjiga ta yake cewa, wace ce, wace ce? Wani irin takaici ne ya kama ni. Har lokacin faɗi take za ta kashe ni. Shi ko sai faman tambayar ta yake. Wayyo Nazir, matarka ce za ta kashe ni. Duk ya gama ruɗewa. Nabila wace matar? Wayyo gata nan, ga Rumaisa nan, ki yi haƙuri Rumaisa, wallahi zan bar miki mijinki, kada ki hallaka ni. Dafa ƙirji ne, wato sharrin da za ta ƙulla min kenan? Ai ban san sa'ad da na bar musu ɗakin ba. Bayan fitata addu'a ya dinga mata har ta yi shiru. Tai kamar tai barci, yana fita ta daka tsallan murna ta ce, munafuka, in dai ni ce sai na nuna miki cewa ruwa ba su an kwando ba ne, mu je zuwa. Ni dai a lokacin da na bar ɗakin ɗakina na koma. Faɗawa ne gado na shiga gabsar kuka kamar raina zai fita. A haka ya riske ni. Ya salam, haba Rumaisa. Kina tsammanin yadda zan yi da abin da za ta faɗa? Ni kula shi ma ban yi ba. Hakan yayi ta surutansa har ya gaji ba tare da na tanka masa ba. Daga ƙarshe ya kwanta haɗi da yin lamo. Bayan kamar awa ɗaya muka sake jin wani ihun. A guje ya sake fita kamar wani taɓaɓɓe. Yana fita ni kuwa na saka sakata. Barci ya ƙaurace min, ina jin su yana ta fama da ita. Sai ambaton sunana take. Can dai na ji shiru. Yaya bai tashi dawowa ɗakina ba sai wajen asuba. Babu irin bugun da bai yi ba, ni kwa na ƙi buɗewa. Misalin ƙarfe 9 na safe ya shiga ɗakina ya shiga rarrashi na. Ganin hakan da ya yi shi ya sa na tausaya masa. Lokaci ɗaya ya faɗa. Na kalle shi cike da tausayi na taɓa bakina. Duk mutumin da bai samu matar arziki ba wallahi ya shiga uku. O, ga mata tana ƙoƙarin zautar min da miji? Amma zan yi maganinta tunda ta ɓullo ta nan, na san ta yadda zan bi da ita. Idan ta san wata to ni ma wallahi bata san wata ba. A wannan lokacin na nuna masa cewar babu komai ya wuce. Kai wasa-wasa Nabila sai ta zame mana tashin hankali a gidan. Sai da ta kai ta kawo ko da rana idan ta ga muna hira da shi in girki na ne sai ta tsiri ihu da bige-bige. Ran nan ku na cewa da yayi Nazir ya kamata a kirawo mai ruƙiya, ina ganin gamo ta yi.
Rannan kuwa tana cikin bige-bige sai ga yaya Nazir ya taho da malam. Ganin ƙaton dorina a hannunsa na shiga ɗakina na yi dariya mai isa ta. Sannan na fito. Ina kallonta tana satar kallon ƙatuwar dorinar hannunsa. Kaurinta ya yi kaurin hannuna. Surorin da ake ruƙiyya da su ya dinga karantowa. Ita kwa sai tsalle take. A nan kuwa malamin ya daddage ya zuba mata dorinan nan ta ƙwalla wata uwar ƙara. Za ka fita ko kuwa? Cikin sarƙewar murya ta ce zan fita. Ya sake zuba mata a karo na biyu ta saki fitsari, shi kwa faɗi yake ta ina za ka fita? Yana ƙoƙarin sake zuba mata ta ce ta baki zan fita. Kaina ma fita ba zan sake ba. Wani abin mamaki sai gani muka yi tana hawaye. A nan jikin Nazir ya fara sanyi. Ni kwa fakar idonsa na yi na dinga dariya. Yayi Nazir ya ce ba su fita ba, ka sake dukansu malam, domin suna wahalar da ni suna shiga haƙƙina. Malam yi ta dukansu. Mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni da na gabatar, Jamila Muhammad Sabo Antijami, nake ce da ku mu kasance lafiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.